Yayata jita-jitan Cristiano Ronaldo zai yanke hulɗa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kakar wasannin nan ta shekarar nan na bana. Ɗan wasan mai shekaru 35 a duniya ya kasance jagoran ƙwallon ƙafa ta Juventus a kakar wasanni biyu da suka wuce. Sai dai a wani bayani da wani ɗan jarida ya bamu a ƙasar Italy, ya bayyana cewar Cristiano Ronaldo zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a wannan kakar wasannin ta bana. Ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ana raɗe-raɗen ɗan wasan nan na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ana gama kakar wasannin nan na bana zai cika bujensa da iska daga ƙasar Italy a ƙarshen kakannin wasannin nan ta bana. Wani mashahurin ɗan jarida na ƙasar Italy ne ya wallafa wannan bayani a shafinsa na Twitter. Ɗan jaridar ya wallafa wannan saƙon ne cikin harshen Italiyanci tun ranar 27 ga watan Mayun shekara ta 2020. Balzano ya ce fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa na ƙasar Portugal zai ƙara gaba daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a ƙarshen kakannin wasannin nan ta bana. A baya-bayan nan ne aka samu sa'insa tsakanin ɗan wasan ƙasar Portugal da coach ɗinsu a wasan da aka buga tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ɗin, saboda bai ji daɗin canjin da mai koyarwa Maurizio Sarri ya yi masa ba. Hakan ya sanya Cristiano Ronaldo cikin fushi saboda an yi canjinsa a lokacin da ba a samu damar zirawa ƙungiyar AC Milan ƙwallo a raga ba. Ya fusata ya fita daga cikin filin wasan Allianz, dalili shine an canza sa tun kafin a saka ƙwallo a cikin koma. Ana iya tuna cewa Paulo Dybala shine wanda ya canji Cristiano Ronaldo, kuma shine wanda ya samu nasarar zura ƙwallo a koma a minti 77, kuma cin ne ya bawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus damar doke AC Milan da ci ɗaya mai ban haushi. Daga bisani ɗan wasan Cristiano Ronaldo ya ba wa coach ɗin ƙwallon ƙafa ta Juventus haƙuri a bisa abin da ya faru, kuma tauraruwarsa ta ci gaba da haskawa. A halin yanzu Cristiano Ronaldo ya jefa ƙwallaye 53 a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus tun bayan barin shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da ke ƙasar Spain a shekara ta 2012.